Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Musa Idris, wanda kuka sani da Adamu Dala. An haife ni a Jigawa State, cikin birnin Hadejia. Na yi primary school ɗina a Jigawa, Sambo Primary School. Na tafi Lagos, na ci gaba da secondary school ɗina, Lagos School a Gege, o Lagos Boarding School, Lagos and Boarding School cikin Agege Lagos, Omotoyi Estate. Na ci gaba da secondary school ɗina, a yanzu haka ban gama ba, ina ci gaba a Lagos School kamar yadda na gaya muku. Dalilin da yasa na zaɓi sana'ar waƙa, waƙa a gaskiya waƙa ta faɗo min ne kwatsam da rana tsaka. Amma a gaskiya ban taɓa tunanin zan yi sana'ar waƙa ba. Domin tun tasowa ta ni ɗalibi ne. Ina karatun boko da na addini. Na ma fi bada himma akan karatun, na ma fi bada ƙarfi akan karatun addini. Silar fara waƙa kuwa ita ce akwai wata budurwa da nake matuƙar so da ƙauna, amma na kasa sanar da ita. Sai na tura gidansu, in na je gidansu sai na tura a kira wata, in ta fito sai ni kuma ba zan iya zuwa gunta in je in same ta ba. In ta fito ta leƙa ta leƙa ta ga ba kowa, kawai sai ta koma gida. Sai washe gari da na dawo, na zo da confidence na cewa yau sai na mata magana ko daga ƙarin kakanni. Sai na mata magana yau zan cire kunya. So lokacin da na aika ta fito, sai aka ce min bata nan. Da aka ce min bata nan, sai na dawo washe gari. Washe gari da ta fito, sai na ce mata kawai haka, a rashin sai ƙara tunani.
Sai ka ce mata ne?
Sai na ce mata assalamu alaikum. Sai ce min wa alaikum salam. Sai na ce mata da Allah, baiwar Allah, dan Allah ina so na miki magana. Sai ce ni kuma? Sai na ce mata eh, ina so na miki magana. Sai take ce min so me ya faru? Sai na ce mata wallahi son ki nake yi. Sai ta yi dariya, ta ce so na kake? Sai na ce mata eh. Sai ta ce min okay, na gode. Sai nake ce mata a gaskiya na daɗe ina son ki, amma na kasa zuwa na sanar da ke abin da ke zuciyata. Sai ta ce min
Kenan ko ta karɓi soyayya ta?
A gaskiya yarinyar ta karɓi soyayya ta. Yarinyar ta karɓi soyayya ta. Ta ce tana so na. So daga nan sai na ta gaya min wannan magana ce tana so na. Daga nan ina zuwa gida sai na samu mahaifiyata, sai na ce mata ni fa waƙa nake so na fara. Sai take ce min waƙa? To ta ga dai ba irin tarbiyyar da suka bani ba kenan a gida. Sun san ni ɗalibi ne, ina karatu kuma ina da himma. Me ina karatu me zan kawo kuma waƙa a kaina? Sai take min ce min a Allah zai zaɓa maka abin da ya fi alkhairi, amma ni ina tsoron mahaifinka. In mahaifinka ya ji kana waƙa kaman zai ɓata maka. Sai nake ce mata insha Allah ba abin da zai faru. Sai mama take ce min Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Sai nake ce mata amin, na gode. A daga lokacin nan sai na shiga ɗaki in ɗauka takarda da biro, fara tunanin, na fara nazarin waƙa, na fara rubuta waƙa. A lokacin nan kamar waƙar da na fara shine sai na yi tunanin wani waƙa, tsoho masoyiya, tsoho masoyiya, tsoho masoyiya, zo mu tafi, kar ki tafi, tarkon sanki ne ya kama yau. Zo mu tafi, tarkon sanki ne ya kama yau. Ana haka, ana haka kawai. Daga nan sai na wuce studio. Zan fita sai mama take
Amma ka fara waƙar akan ta ne ko kuma dai akan wata?
Na fara waƙar akan ta. Na fara waƙa akan yarinyar. So da na yi wa yarinyar waƙa, to ina tunanin ya za a yi in je in same ta na bata wannan waƙar. Sai rana ɗaya na ganta a makaranta, sun taso daga makaranta, ni kuma na zo wucewa. To ƙawarta, na san ƙawarta, she is my friend, ƙawata ce sosai. Da nake ce mata, kin san wannan yarinyar da Allah? Take ce min, ai wallahi na san ta, ƙawata ce sosai. Take ce min haba, ce wallahi. Sai nake ce mata, gaskiya na taka babban sa'a. Sai take ce min, me ya faru, ko son ta kake? Na ce mata, ai ya wuce ma ko son ta nake yi gaskiya. Sai take ce min, to insha Allah ai kai namu ne Adamu. Kana da mutunci kuma kun dace, ita ma yarinya ce mai hankali, mai tarbiyya. Sai na ji daɗi. Sai nake ce mata na gode. Sai take ce min insha Allah na sa wa raina ruwan sanyi. In dai yarinyar nan ce kamar na same ta. Sai nake ce mata insha Allah.
Amma shin yanzu kuna tare da yarinyar ne ko kuma kun rabu da ita?
Eh, a gaskiya har yanzu yarinyar muna tare da ita. Sama da shekara 5 har yanzu muna tare da ita.
Amma soyayya ta ci gaba da ne normal normal ko kuma dai an samu nakasu?
A gaskiya soyayya mu tana ƙarfi tunda har iyayenmu sun sani. Tunda har iyayenmu sun sani. Kuma sannan mahaifinta ya ce min in dai har ita matata ce, to insha Allah zan same ta. Saboda ya ga cewa ina da hankali, ya ga irin gidan da na fito da mahaifina. Ya ce min insha Allah in dai har ita, ya ce min ka san cewa matar wani ba ta auren mijin wani, sai nake ce mai eh gaskiya haka ne. Ya ce amma shi daga wajen shi kar na samu matsala. In dai ita ce.
Amma tun da ka fara waƙa, wani challenge ka taɓa samu a ciki wanda ya sa ka ji ba daɗi a cikin zuciyarka ko kuma ya sa ka damuwa da ka ji ma kamar ka daina waƙar gabaki ɗaya?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale a wajen abokanaina da yawa. Wasu in na yi waƙa su yaba, wasu kuma su kira ni su ce min wai ni ban iya waƙa ba, amma na ce dole sai na yi. To na fuskanci ƙalubale da yawa. Daga nan sai nake gaya wa mahaifiyata ga abin da abokaina suke. Wani lokacin ma har ma suna min dariya in na yi waƙa, suna min dariya in na yi waƙa, suna min dariya. Akwai wani lokaci da na yi wani waƙa, abokanai na suka fito, da na nuna musu waƙan da na yi, suka fito waje suke min dariya. Sai mahaifiyata ta ce min, sai mahaifiyata ta fito, in na je gida ina kuka, sai mahaifiyata take ce me ya faru, nake cewa na yi waƙa ne abokanai na suke min dariya, wai waƙan ma ban iya waƙa ba daɗi. Amma wasu da yawa sun yabi waƙan. Sai take ce min in dai akan wannan ne insha Allah wata rana sai sun zo sun yabe ka Adamu. Shakka babu wannan addu'ar da mahaifiyata take min shi yake bi na yanzu. So da farko dai masoyana wanda suke sona tsakani ga Allah, masu kewar zance na in na yi waƙa suke bibiya. Ina farin ciki da haka kuma na gode, na gode. Ina alfahari da ku domin komai sai in za ka yi, komai za ka yi a rayuwa sai da masoya. Kuma dole ne sai ka samu maƙiyi, ka sami masoya. So masoya domin Allah, na gode, na gode kuma ina farin ciki da ku. Kuma insha Allahu waƙoƙina za ku iya zuwa Ɗan Arewa Technology YouTube ku kalla.
Sannan
Ina alfahari da haka. So ba abin da zan ce ga masoyana sai dai in ce muku fatan alkhairi. Gaskiya waƙoƙina da bidiyo na za ka iya zuwa YouTube Ɗan Arewa Technology kana rubuta za ka ga waƙoƙina a ciki. Wasu ma da yawa sun sani. Masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu tare, na gode, Allah ya bar zumunci. Da masoyana, Allah ya bar zumunci. Kuma ku sani cewa ba zan taɓa manta da ku ba, ko mun halacci. Na gode saboda ko da wani taro ne kuna zuwa ku raka ni, kuna bani confidence.
yanzu wasu waƙoƙi ka fi? Ka fi yin waƙoƙin soyayya ne ko kuma waƙoƙin aure?
A gaskiya na fi yin waƙoƙin aure. A gaskiya na fi bada confidence akan waƙoƙin aure.
Yanzu ko za ka iya rera wata waƙa ta aure wadda ka taɓa yi guda ɗaya?
Eh, ita rana ba ta ƙarya in har an sani sai ta zo. Isma'il ya zama ango, Halima yau ta zama amarya.
Ke wannan shine iya baiti guda ɗaya za a iya samu daga cikin waƙa. Da waƙoƙin soyayya kuma ba ko kuma waƙoƙin rap, wata waƙa wanda za ka iya faɗa musu su ji?
Waƙoƙin soyayya. Zo mu je dandali muyi wasa don mun zamo abokan hira. Zo mu je dandali muyi wasa don mun zamo abokan hira. Dace da masoyi daɗi, soyayya tana da daɗi. Kan san ki zan yi taɗi. Adamu a yau na yi dace, mai kyan sura ga tarbiyya babu kamar ki. Eh shi ne yasa har kullum nake ƙaunar ki, eh ban da kamar ki, eh ban ƙaunar ki, eh. Duk inda zaki zana raka ki ba mai taɓa mini ke.
Amma a waƙoƙin rap kuma wace waƙa za ka iya sanarwa guda ɗaya wadda ka taɓa yi, ko kuma kana da ubangida a waƙa ne, ko kuma har yanzu kai ɗaya kake buga waƙarka?
A gaskiya ban da ubangida kuma ban faɗa don girman kai ba.
Eh. Amma kana da niyyar yin ubangida ne ko kuma baka da niyya?
Ubangida, eh ina da niyyar yin ubangida amma gaskiya na fi so in tashi da kaina.
To ka san a rayuwa kowa yana buƙatar gyara a cikin rayuwarsa, sannan idan ka samu wanda ya fi ka shahara akan abu ai zai baka shawarwari a cikin
Eh gaskiya haka ne. Ina da mutane da yawa wanda kafin na yi waƙa nake zuwa na same su, in ce musu ga waƙan nan da na yi, ta yi ko ba ta yi ba. In wani waje ne haka sai a ɗan gyaggyara mun in ji daɗi. Ina jin daɗin wannan.
wannan lokaci.
Ok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da mu da wannan tasha mai albarka, Ɗan Arewa Technology. In ka je YouTube channel ɗinmu ka rubuta Ɗan Arewa Technology, insha Allah za ka ga bidiyoyinmu da yawa.
Ku yi subscribe ɗin channel ɗin nan sannan ku
Kuma ka yi subscribe ɗin channel ɗin nan, akwai waƙoƙinmu da yawa, akwai ma abubuwanmu da muke sawa, da muke ɗorawa domin ci gaban al'umma.
da wanda muka ɗora da wanda ba mu kawo.
Da wanda muke shirin kawowa, da wanda ba mu kawo ba, muna shirin Insha Allah muna so mu ƙara confidence akan abin da za mu kawo muku domin farin cikin ku da kuma farin cikin mu. Domin komai in za ka yi a rayuwa dole ne sai da masoya.
A ce kuma da ku.
Mu haɗu da ku a bidiyoyi na gaba. Kar ku manta YouTube ɗin namu na Ɗan Arewa Technology.
A yi subscribe.
A yi subscribing, a yi like, a yi sharing.